والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله، والله عليم حكيم.
أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta goma sha nawa? 14. Wato abin ina ga yana gudu da yawa ne. 14 ga watan Ramadan, hijira wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 14 ga watan uku, shekara ta 2025. Har yanzu dai bayan Allah ba su gaji ba, suna ci gaba da aiko da gudunmawa marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Kada ku gaji, Allah ba zai gaji da ba ku lada ba. Kada ku gaji da taimakon marayu, Allah ba zai gaji da ɗaukaka darajar ku ba. Kada ku gajiya da taimakon marayu, Allah ba zai gajiya da tsare muku rayuwarku, da tsare muku dukiyarku, da tsare muku ƙasarku ba. Allah ka tsare mu baki ɗaya. Akwai Muhayi Isa. Muhayi Isa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka wa Muhayi Isa da alkhairi. Allah ka sa aljannar Firdaus ta zama koma a gare shi. Allah ka yi wa iyayensa albarka, ka yi wa zuri'arsa albarka. Allah ka tsare shi, ka tsare masa dukiyarsa. Akwai Aliyu Magaji Mafindi. Wannan kalma ta Mafindi kullum muna ganin taimako da wannan kalmar. Ba yau ne na farko ba. Ya aiko wa marayu gudun. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka. Faruk Aliyu Zarewa da Usman Abaji, su huɗu.
Kowa cikinsu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000, jimla naira 200,000 da jimla naira 200,000. Allahu akbar. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu albarka, ka duke su albarka, Allah ka tsare su daga tsiya da talauci. Daga nan akwai Muhammad Rilwan Ciroma. Muhammad Rilwan Ciroma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka dukiyarsa albarka, ka rayuwarsa albarka. Aliyu S Aliyu da Atiku Dahiru su biyu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 25,000 biyar, jumla naira 50,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka duke su albarka. Wasu mutane su akwai Muhammad Adamu da wasu mutane su biyar sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000. Allah dukkan su ka san su. Allah ka azurta su da aljanna firdaus ranar tashin alkiyama, kai musu albarka, kai zuriya su albarka. Wasu mutane su 10 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10, jumla naira 100,000. Waɗannan mutane guda 10 Allah ka san su, ka san inda suke, ka biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi, ka tsare su daga dukkan abin da suke tsoro duniya da lahira. Wasu bayan Allah masu taro da sisi daga naira 500, masu 1,000, 5,000 sun ba wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 152,500. Ya Allah, duka wannan bayan da aka kasan su, da wanda ya ba da kaɗan da wanda ya ba da yawa, duk ku kwashe su bisa falalarka da rahamarka, ka tsumbula su cikin aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama. Mutanen masallaci sun aiko da gudunmuwar kuɗi naira 15,000, naira 13,350. Ya Allah, bayan da suka ba da wannan dukiya, suka ba da wannan gudunmuwa domin tausayawa marayu, Allah ka tausaya musu ranar tashin alƙiyama, ka tausaya musu lokacin da za su shiga cikin rauni, ka tausaya musu lokacin da mala'ika mutuwa zai zara rayuwarsu. Da mu da su duka Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdaus ranar tashin alƙiyama. Gudunmuwa da aka tara wa marayu yau naira 865,300 da naira 50. Allahu akbar. Waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa gaba ɗaya mu Allah ya sa aljanna firdaus ta zama kuma a gare mu. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Na'am. Alarama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Allah ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i. Mun fassara al fuqara wal masakin, mun fassara al masakin
Na'am.
Wal amilina alaiha, wanda ma mun fassara. Wal mu'allafati qulubuhum, wanda ma mun fassara. Wa fir riqab, wanda ma mun fassara. Wal garimin, wanda ma mun fassara. Wa fi sabilillah. Na'am. Cikin takwas mun gama da shi, da saura biyu.
Na'am.
Su ne wa fi sabilillahi wa banin sabil.
Na'am.
Allah ya ce ana ba da zakka fi sabilillahi, cikin hanyar Allah.
Na'am.
Cikin Hanyar Allah.
hanyar Allah.
Wani zai ce hanyoyin Allah suna da yawa. Ba cewa kai wa fi sabilil khair ba, ba wa fi cikin hanyoyin alheri. Idan da za a ba da cikin hanyoyin alkhairi, to da hanyoyin alkhairi suna da yawa, suna da me, suna da yawa. Amma nan sai aka ce wa fi sabilillahi, ana ba da zakka a cikin hanyar Allah. Menene sabilillah? Sabilillah a wajen zakka shine jihadi, shine yaƙi cikin hanyar Allah.
A ɗau takobi ko?
Na'am.
Gwargwadon zamanin da ake yaƙin. Da takobi ake yi da dawakai, da kibiya, da kwari da baka, da sulke, da buke, da kwalkwali. Amma daga baya aka dawo ana yi da mai da bindiga. Har aka zo kansu AK-47, har aka wuce aka je AA, har aka koma ana yi da jiragen saman yaƙi da za su ɗauki bama-bamai su je su yi lugudan wuta su dawo. Har aka kai lokacin da jiragen ma ba ana yin su ba matuƙa, ba direba. Shi jirgin daga headquarters sojoji, daga nan za a tada shi, ana control ɗin shi da remote control da computer har ya je inda ake so. Kamin ya je home ne, sai ya ɗauko hoton wurin da waɗanda ke wurin, ya tura headquarter ya ce ku duba da kyau, su ne ko ba su ne ba. In aka duba aka ga su ne, sannan a bashi umarni a ce su ne kai farmaki. To daga nan kuma sai abin da mita ta nuna. Ina magana da wani ɗan uwa, wannan rigimar da ake ta yi ta Isra'ila, harin da suka kai, me suna inda suka kai hari? Lebanon. To shi immigration ne, an tura shi yana aiki a embassy ta Lebanon. Ya ce muna sallah aka jefa bomb. Gidan da muke cikin bene ne mai hawa wajen 20. Sai dai ya ce sai dai muka ji an yi wata irin girgizar ƙasa, za ka ɗauka ƙiyama ce ta tsaya. Duba da za mu yi, wuta ta ɗauke gaba ɗaya. Ai ba maganar sallama ake ba. Muka gangaro da gudu, ba maganar bin lift. Ƙura ta turnike cikin duhu, haka muke gangaro matakala. Muna fitowa waje sai muka samu ashe tsakaninmu da inda bom ɗin ya faɗa ma doguwar tafiya ce. Amma mun ɗauka a cikin gidan namu ne ma bom ɗin ya faɗa. Saboda tun daga can har inda gidanmu yake, ƙasar sai da ta girgiza saboda bom ɗin da aka jefa a can. Ya ce malam, mu roƙi Allah kada Allah kawo yaƙi ƙasar mu. Yaƙi bala'i ne. Allah ka zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Duk wanda ke so ya ƙirƙiro mana yaƙi a Najeriya, Allah ka mai da yaƙin a gidan shi, shi da matar shi da 'ya'yan shi su yi ta yi har a hura ƙaho. Mu kuma ka zaunar da mu lafiya. Duk mai son tada zaune tsaye, shi Allah ka bar shi ta tsayawa, ita kuma zaune ka bata ta zamanta. To ana ba da zakka fi sabilillah shine a hanyar yaƙi, hanyar jihadi. Shi ake nufi da fi sabilillah a maganar zakka.
Na'am.
Shi yasa za ku ga duk inda Allah ya zo maganar yaƙi ko jihadi a Qur'ani mai girma, za ku ga ya ƙara kalmar fi sabilillah. Ko? Ana rama wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Sai aka ce wa qatilu fi sabilillahi, ku je ku yaƙi fi sabilillahi. Suwa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, wanda suka yaƙe ku.
Na'am.
Shi musulunci bai da tsokana, bai da me tsokana, so yake a zauna lafiya. To amma kai zaman lafiyan ya maka oba, kace ba za ka bar musulunci ya zauna lafiya ba, ka taso ka zo ka yaƙe shi, to musulunci ba zai sama ido ba, Islam ba zai sama ido ba. A lokacin da za ka gane ko musulmi ba matsoraci ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la tatamannu liqa al-aduwi, kada ku rinka burin Allah ka kawo abokan gaba mu buga.
Mun shirya. Kai ta cika baki. Kar kai ta kai wannan. In ba haka ba sai kai ta mai gadin Alhaji Musa. Akwai wani a Gombe sunan shi Alhaji Musa, aka kawo masa mai gadi. To Alhaji irin masu tawali'u sosai ɗin nan ne, mutumin kirki ne, Ahlus sunna. Za a ci abinci da dare har da mai gadi, aka zo aka zauna. Mai gadi yana cin tuwo yana ba da labari, yana Alhaji ya ce Allah ya kawo tsaro a unguwar nan tunda dai har na shigo. To Allah ya ƙara taimakon. Ba nan gidan ba, ina baka tabbaci. An ce makwabta gida 40 ne, to da gida 40 dama, da gida 40 hagu, da gida 40 gabar da yamma, barawo ba zai ƙara shiga ba. A to lalle ko an yi sa'a. Alhaji, ban baka labari ba. Ai lokacin da nake Port Harcourt, da bindigogi suka zo, amma da kwari da baka da galafi da adda na kore su. Kai, lalle babu shi. Alhaji ya ce ni ne wata 3 ban kara da barawo ba ma sai ji kamar ban da lafiya. A to lalle. Tun da aka fara cin abinci har aka gama, labarin jarumtar kansa yake yi. Ya ce a lokacin da yake Lagos a Agege, ya ce an yi ta. Ce ba nan aka yi ta ba sai lokacin da nake Mile 12. To yanzu an gama cin abinci, an yi ban kwana da mai gadi, Alhaji ya shiga ina?
Gida.
Ya shiga cikin gida. Can wajen ƙarfe 3 na dare kaman Alhaji sai ji kaman motsi motsi haka. Sai ya farka. A yi ɗan ƙara jin motsi motsi kai, sai ya ce bari dai ya fito. Ya ga ko mai gadin nan ne yake sintiri. Ai tun kamin ya iso inda mai gadi yake, mai gadi ya shiga cikin bargo. Yana min shari, za ka ɗauka duniya za ta tashi. Ji kake ƙurr, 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 ƙurr. Ya zo tsaya ya ƙara mai gadi kallo. Ya buɗe gate, gate ya ƙara gararam gararam, duk mai gadi bai farka ba. Alhaji ya bai ta wajen zazzagaya da kansa, ya tabbatar da komai lafiya. Ya dawo ya sake kulle gate, ya gararam gararam. Mai gadi ko motsi bai ba. Ya duba gefe, ga addansa, ga takobi, ga kwari da baka. Sai Alhaji ya kwashe kayan gaba ɗaya, sai ya shiga cikin gida da su. To yanzu gari ya waye, an fito da dumame da kunu. Alhaji ya ce mai gadi bismillah. Ya yi lumar dumame ya kurbi kunu. Ya ce Alhaji, ya ce an yi turnuku a gidan nan jiya. Abin da ya faru, ya ce ai an yi turnuku. Me ya faru? Ya ce wasu barayi suka zo gidan nan, sun kai su 12. Sun ɗauka da wasa ne. Ya ce da na ɗauki makami aka fara karawa, da suka ga ba sarki sai Allah, su duka 12 suka fita da gudu. Ya ce na bi su, sai suka min dabara suka rabu biyu, rabi suka yi dama, rabi suka yi hagu. Sai na dubi waɗanda suka fi yawan, sai na bi waɗanda suka fi yawan. Ashe sauran 'yan kaɗan bayan na wuce sai suka sake zagayowa, suka zo 'yar ajiya ta da ne a nan gurin duk suka kwashi. Alhaji ce a to ai ko kai ƙoƙari sosai. Yanzu an gama cin abinci, Alhaji ce ina zuwa. Sai shiga cikin gida, je ɗauko masa 'yan tarkatan, sai kawai aje masa, ya ce to ga dai wasu nan gurin je na samu na ta shirgan bacci, amma ya fi shi ne na kwashe wannan shiga cikin gida. Duba da yawan gani su ne ko ba su ba ne. An mai gadi da tattara kayansa, Alhaji ma bai ƙara ganinsa ba har yau. Duk wanda ya cika cika baki wajen jarumtaka, to ba tsaro an ba sa aka yi ba, to sai ran da ta zo gaba da gaba sai gagara.
Gwanin yaƙi ba faɗi yake ba, in ji Bahaushe.
Eh, gwanin yaƙi ba faɗi yake yi ba. Annabi ya ce kada ku riƙa cika baki kuna Allah ya kawo yaƙi. Ce amma idan yaƙin ya zo, aka zo da tsiya-tsiya aka kawo muku shi, Annabi ya ce to fasbiru, a lokacin ku yi haƙuri, forward ever, backward never, ba maganar ja da baya. Shine wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Amma Kalmar da muke buƙata ita ce fi sabilillah, domin ka gane cewa nan da aka ce fi sabilillah, to wannan fi sabilillah ake nufi. Qur'ani ya ce inna Allaha yuhibbul ladzina yuqatiluna.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah ya ce inna Allaha, lalle Allah, yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi. Allah yana son waɗanda suke yin yaƙi a cikin hanyarsa, saffan, sahu sahu. Kire da aka je za a yaƙi a musulunci, sahu ake yi. Amma ba irin sahu na assembly ba, ba irin sahu na assembly yadda ake yanzu shine wannan yana gaba ko wannan na bayan shi, wannan na bayan shi, wannan, to ba haka ake sahun yaƙi ba. Sahun yaƙi a musulunci ana yin shi ne wato horizontally. Kana tsaye nan, na gefen kana tsaye nan, wani a gefensa, nan ma wani a gefe. Wayanda za su yi sahu a bayan mu, su kuma suna kallon bayan mu, wasu su yi sahu. Yadda ake sahu kenan, irin sahun da muke yi a sallah. Irin sahun da muke yi a sallah, irin sa ake yi a fagen daga. Kuma irin wannan sahun shi irin sa ne mala'iku suke yi. Duk da kaji an ce sai mala'iku suka yi sahu, eh? To sahun da suka yi irin wannan sahun da muke yi a sallah ne. Kuma shi ne irin sahun da Allah ya rantse da shi ne ya ce wa safati safa.
والصافات صفا فالزاجرات زجرا.
Allah dai rantse da asafat, waɗanda suke sahu. To irin wannan sahun shi ne mala'iku suka yi. Allah ya gafarta mana. To amma ba kuma ta ba sai ce yuqatiluna fi sabilihi. A cikin me? A cikin hanyar Allah. Wannan yasa idan zai zaburar da musulmai su tashi je su yaƙi, sai Allah ce ya lazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Yace infiru kifafan wa sigalan.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Yace aja'altum siqayatal Hajj.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله.
Na'am.
لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Yace wa aidu lahum masadatu min quwwatin.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Sai Allah ya ce
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Aha, ka zo. Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Menene tijarar?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Me fi sabilillahi. Saboda duka ayoyi ne da suke da alaka da me? Ayoyi ne da suke da alaka da yaƙi. Allah ya ce wa aidu lahum masadatu min quwwatin.
Ku tanada musu gwargwadon abin da kuka samu dama na ƙarfi, in ji Allah. Kada musulmai ku zauna ba shiri. Ko kai yanzu gidan ka kar ka da ka zauna ba shiri. Ko wata 'yar kotar gatari haka ka samu ka ɗan sa ƙarƙashin gado. Aƙalla wani ya faɗo maka da tsakar dare, za ka yi me? Za ka ɗan laluba ka ba shi one blow seven die. Kaka da kwanta haka. Ko wani carbin da mai ƙwallon aduwa, ƙwallon aduwa yana da wani dogo mai ko irin shi ɗan tanada. Wanda ka tabbatar da in ka sabga wa mutum zai kafin ya sha kwala sai ya ji a jikin shi. Ba kwanciya haka. Wa a'iddu Lahum, ku yi musu tanadi mastata'tum min quwwati.
lahum.
Ba lalle ne tanadin ku ya kai nasu ba. Dan kafiran duniya sun fi musulman duniya technology, sun fi su kuɗi, sun fi su tara dukiya. To ku tanada musu gwargwadon abin da za ku iya. Dan abin da kuka tanada nan Allah zai sa mashi albarka. Wa min ribadil khayl, ku tanada dawakai, inji Allah madaukakin sarki. In an zo a ga dawakai firɗa firɗa a daure. Dawakan me? Dawakan jihadi. Saboda me? Allah ya ce turhibuna bihi aduwallah wa aduwakum. Da waɗannan dawakan da wannan tattalin da za ku yi, da shi za ku firgita abokan gaban Allah, abokan gaban ku. Allah ya ce kai ba su kare ba, wa akarina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu. Banda ma waɗannan kafiran da kuke ganin zahiri, akwai wasu munafikan na nan 'yan cikin gida, a suna nan 'yan kan katanga, su ma in sun ga kun yi shiri da tanadi na tsaro, to ya su shiga taitayin su, ba za su bari a je a yi ta kullawa ba. To amma ya kai ya da wani rago ne bai ya tanadi. Shi yasa addinin musulunci ya kasa kashi kashi. In ba za ka yi zuwa jihadi ba, to ka je kai kasuwa ka samu kuɗi ka kawo gudunmuwa. In kuma shehu malami ne, a tara ma sojoji ka musu caji, ka buɗe musu ƙofar aljanna ka ce duk su tsumbula. In aka caji aka ja musu ayoyi, to ko ne zai je in sama za a tashi, za a tashi sama. In ya so kai kuma ka samu yadda za ka ɗan rame, kai ma dai ka ɗan ba da taka gudunmuwar ai. A kwanan da muka yi magana Hassan ibn Sabit, ai jarumi ne sosai, amma lokacin da aka yaƙin, in ya tara jaruma sojoji na masa kirari, wallahi za su ji komai, za su ji, za su iya tumbuke dutsen bima. Amma lokacin da ake yaƙin Ahzab, akwai gida da nan aka tara mata. To sai wani bai hude yana zagayawa ta wurin, sai mata suka ji tsoro. Ina jin suka faɗa wa Ummu Salma ce nake ji, cewa ga wani bai hude fa yana zagayawa, kare gane mata ne zalla ya je kira Yahudawa a zo a yi ta'addanci a kansu. Sannan bincika ko za a samu wani namiji da zai zo ya buge bai Yahuda na a huta. Tana zagayawa bata samu kowa ba, sai ta samu Hassan bin Sabit. Ta ce a to alhamdulillah, ga wanda ya iya ziga sojojin nan, Allah ya hada ni da shi. Hassan, eh, kaji kaji abin da yake faruwa, don Allah ka zo mu je ka buga da shi. Ya ce i to. Kin dai san ne ana maganar a ƙarfafa jarumai, to Allah ya bani harshe da zai yi wannan. Amma a kara gaba da gaba ɗin da ban kware ba, inda akwai dabara da za ku yi taku ta mata, ku ɗan fara jarabawa mu gani. Ta gaba za ta iya jiran shi ba, ta koma kawai ta samu tabarya. Bai huda ne yana laƙe-laƙe, ta raɗa masa raɗawa ɗaya ta jefar da shi ƙasa. Ta taɓa ta ji ɗan nema ya mutu. Sai ta sake dawo wajen Hassan, ta ce to Allah ya ba mu sa'a, mun buge shi ya mutu. Akwai buƙatar a caje shi, ko za a samu wasu takardu ko wani information na asiri da zai taimaki musulmi. Akwai abin da ake cewa salamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man qatala qatilan falahu salamu. Duk wanda ya kashe abokin gaba, to salam na abokin gaban nashi ne shi wanda ya kashe shi.
Shine in yana da wata alkyabba mai tsada ko wata wuƙa tashi mai tsada ko yana da wani agogo mai tsada ko wani zobe ko wani abu da ke da value, to wanda ya kashe shi shi za a baiwa, ba za a sa cikin ganima ba wajen rabo. Ta ce to ni mace ce, bai kamata ya taɓa jikinsa ba duk da ya mutu, kai ka zo ka caje shi. Ya kalle shi ya ce kin dai tabbata ya mutu ka. Eh? Allah ya gafarta mana.
Wannan nuna musulunci kowa da daurin da yake play.
Kowa akwai gudunmawar da zai bayar, ko da wannan gudunmawar taka zaka je aljanna. Abin da Islam baya so shine zama kai baka da daur, ya zama baka da me kai ba abin da ke tsere na musulunci. Ran da ka mutu musulunci bai yi asara ba, saboda dama babu abin da ka tare mashi. Shine ka zo duniya a banza ka koma a banza. Allah ka gafarta mana. To shine idan kuka lura a cikin wannan ayar, Allah ya ce wa a'iddu lahum masadatu min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamu. Idan za a sayi, za a yi tattali a tara da runduna ta yaƙi, ya ake yi? Kuɗi ake buƙata. Me ake buƙata? Dukiya ake buƙata. To tunda dukiyar nan da za a bayar za a je a yi jihadi ne da ita, sai Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, sai ya ce fi sabilillahi fa inna Allaha bihi alim. Dukkan wani abu da kuka ciyar fi sabilillahi to yuwaffa ilaikum, za a cika muku ladan sa ranar tashin alkiyama, wa antum la tuzlamuna, ba za a zalunce ku ba.
Yuwaffa ilaikum.
To daga nan malamai suka ce fi sabilillahi da tana magana akan jihadi ne. Shi yasa muka ce da za a je yaƙin Tabuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai ya ce su kawo gudunmuwa fi sabilillahi domin a tada runduna da za ta tafi Tabuka yaki. Mun je irin gudunmuwa da sahabbai suka ba da a wannan lokaci. A waccan ayar suratul Safi, da farkon ayar Allah ya ce inna la yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan. To dai zo ƙarshen ayar sai ba za a iya zuwa yaƙi ba sai an nemi gudunmuwa, an tara da dukiya da za a yi tattalin runduna da za ta tafi. Sai Allah ya ce ya lazina amanu, ya kuna da suka imani, hal adullukum, shin in shiryar da ku ila, hal adullukum ala tijaratin, bisa wani kasuwanci da tunjikum zai tsayar da ku min azabin alim, daga azaba mai raɗaɗi. Kasuwancin duniya yana tsayar da mutum daga yunwa da talauci, to shi kuma wancan kasuwancin zai tsallakar da kai daga shiga wutar jahannama. Kamar sahabbai sun ce bala ya rasulullah. Sai Allah ya ce tu'minuna billahi, ku yi ta imani da Allah. Shi imani present continuous tense ne, present continuous tense.
Continuous.
Ku yi ta imani da Allah. Shi imani ba so yanke ko da saƙon ɗaya har ka bar duniya. Wa rasulihi, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Bayan wannan fa wa tujahiduna, sannan ku ya nuna magana ce ta jihadi, gudunmuwa ake nema ta jihadi.
Na'am.
Ba sani ba ko an gane wannan. So duk ayoyin da za su yi magana akan jihadi, idan ka tattara su ka karanta su, za ka ga suna magana ne akan fi sabilillah. To ana ɗaukar zakka a ba da fi sabilillah.
Na'am.
Kenan da zakka za a iya saya wa sojoji abinci da suke buƙata, za a iya taimakawa iyalansu.
Na'am.
Man jahaza gaziyan faqad gaza, wa man khalafa gaziyan fi ahlihi faqad gaza. Duk wanda ya ce eh, ni ba zan je yaƙi ba, amma kai ka je, zan baka doki da takobi da abincin da zaka ci har ka je ka dawo. Sai wannan ya je jihadin, shi kuma wannan ya ba da wannan support. Allah ya ce to wanda ya ba da support din faqad gaza, shi ma a wajen Allah daidai yake da wanda ya je aka jihadin tare da shi.
Na'am.
Ba sai ko an gane wannan.
Alhamdulillah.
Wa man kalafa gaziyan fi ahlihi faqad gaza. Idan sojan musulunci zai tafi yaƙi, sai kace to je ka, ni ba zan je ba, amma zan rinka zuwa kasuwa kullum, duk cinikin da dawo, abincin da zan siya wa gidana kuma zan siya wa gidanka, har ka je ka dawo iyalanka ba su da matsalar ci da sha ko rashin lafiya ko na abu, ni kuma zan riƙe maka, kai ka riƙe min fagen daga, ni kuma in riƙe ma gidan.
Na'am.
Sai ce to haka za a yi. Sai wannan ya tafi, sai wannan ya riƙe masa gidansa. To wanda ya riƙe masa gidan shine man kallafa gaziyan fi ahlihi.
Na'am.
To shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce faqad gaza. To shi ma yayi yaƙi da shi aka yaƙi.
Na'am.
Shi yasa muka ce ɗan kasuwa da yake zuwa ya buge-bugen kasuwanci ya samo kuɗi, ya zo ya ba da kuɗin fi sabilillahi a je a yi jihadi. Muka ce Allah maɗaukin sarki ya haɗa su da shi da sojan da zai je jihadin a cikin aya ɗaya. Ana rama Allah ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi.
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Allah ya ce sahabbai sun kasu kashi biyu. Kashi na farko 'yan kasuwa ne, aikin su yadribuna fil ardi, suna tafiya a cikin ƙasa suna yin business, yabtaguna min wannan dukiyar da suke nemowa ita ce ake ɗaukar nauyin sojoji, su kuma safi su je su yi me? Su je su yi jihadi. Sai Allah ya ce wa akaruna yuqatiluna fi sabilillah, suna zuwa suna jihadi a cikin hanyar Allah. Saboda haka da ɗan kasuwan da sojan dukkan su mujahidai ne, jihadi suke. Shi yasa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi har zuwa zamanin sahabbai akwai waɗanda sun sadaukar da rayuwarsu, su jihadi ne kawai aikinsu. Idan an je an buɗe wannan garin, za a wuce wani gari a ranka da su. Su kawai sun ɗora wa kansu abin da za su yi ta yi kenan har da Allah zai azurta su da shahada. Wasu sun samu shahadar, wasu ba su samu shahadar ba. Lokacin da aka je a wancan lokacin za a shiga yana jin Kustantiniya ne, garin kewaye ke da ruwa. Aka zo aka ja daga, kafirai suka kulle gate ɗin garin su, ba yadda za a shiga garin. Ganuwar garin tana da kauri, tana da ƙofofi. Ta jikin ganuwar kafirai ke harbin musulmai da kibiya, kibiya mai dafi. Allah kaɗai san musulman da aka kashe. Khalid ibn Walid shi ya jagoranto tawagar, shi kuma ya ce wallahi babu inda zai je, yana nan ya kasa ya tsare sai ya buɗe garin. Aka zauna tsawon lokaci har abincin musulmai fara karewa, aka rasa yadda za a yi. Da Allah ya kawo ranar da za a buɗe garin, sai Allah ya jefa imani a zuciyar ɗaya daga cikin mutanen gari. Wannan mutumi da imani ya shiga zuciyarsa, ashe akwai wata ɓarauniyar hanya ta baya da ake iya bi a shiga garin ko a fita garin, amma ruwa ne. Idan aka fita za a keta ruwa doguwar tafiya kamin a iso inda tudu yake. Wannan mutumin sai ya fito ta wannan hanya ya zagayo, ya zo ya ce a haɗa shi da kwamanda. Aka haɗa shi da kwamanda, ya ce ni a bani kalmar shahada. Aka ba shi kalmar shahada ya musulunta. Ya ce ina so zan taimake ku shiga garin, akwai hanyar da za a bi, sai dai babu mai iya bi ta hanyar sai wanda ya iya ruwa, domin sai an keta ruwa tukuna, sai wanda ya iya linkaya. Ranar aka ga amfanin linkaya. Akwai wanda ka jefa shi a cikin ruwa kamar ka jefa dutse, sai ya gaga, sai ya kasa, sai an sa raga an jawo shi. Yadda ka san ana jawo kifi da kwado haka za a tsamo shi. Akwai wanda in ya shiga ruwa ba zai nutse ba, zai iya keta ruwan ya yi doguwar tafiya a cikin ruwa. Aka ce to waɗanda suka yi linkaya ba su da yawa sosai, haka aka tara su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗauko wani sahabi, abu da Khalid ibn Walid sai ɗauko wani sahabi da ake cewa Majzatu ibn Thawri.
Na'am.
Yace na naɗa ka kai da kwamandan wannan yar karamar rundunar, kada ku ɗauki kaya mai nauyi, ruwa za a keta, ku riƙe takuba kawai da mashi, sai yar kwari da baka da za ka rataya a baya. Yanzu an je da su bakin ruwa, sai da daddare rana ta faɗi aka tsumbula su a cikin ruwa.
Tun wannan lokacin suke linkaya a ruwa, ba su kai bakin katangar garin ba sai da asuba ta yi. Sun kwana a cikin ruwa. Daidai lokacin da Majza'a ya iso bakin wannan, da ya waiwaya baya, kusan rabin wayanda ya ɗauko sun yi linkaya a ruwa har sun gaji sun mutu. Bai wuce rabin wannan 'yan rundunar ce ya samu isuwa wurin da ita ba. Aka ce ya za a yi, kun yi kaɗan, a koma. Ya ce wallahi ba za a koma ba, a shiga. To daga nan suka shiga da sauran duhu duhu suka raba haru a bakin gate ɗin. Kamatin kari gate ɗin ka ce wai za ka buɗe shi ba ta taso ba. Majza'a ya ce sai an buɗe. Haka suka fara ɗauki ba daɗi, aka zagaye su. Ƙarar kan sakali kawai kake ji, har sai da gari ya waye, rana ya ta fito, bala'i ake. Amma kun sa ban mamaki, Majza'a sai da isa bakin gate ya sare kan wanda ke wurin, ya buɗe gate ɗin, musulmai suka shigo. A wannan rana shi kadai da single combat, mubaraza, ce fito mu kara. Kafirin da ke ji da kanshi ya fito, Majza'a ya zo a kara, ya sare kan kafirin, ya ce next. Wani ya fito ya filla kansa, ya ce next. Wani ya fito ya filla kansa, sai da filla kan kafirai 100 a wannan rana, mutum guda ɗaya. Wato wata al'umma ce jaruma. Me ba su wannan jarumtakar? Shine sun san aikin da suke suna shi ne fi sabilillahi. Wannan kalma ta me? Fi sabilillahi ita ce kashin bayan duk abin da suke. Akwai garin da aka je za a yaƙi, kafiran garin suka ce ba sai an yaƙi ba, jarabawa za mu muku, in kun ci mun yadda za mu musulunta. Menene jarabawar? Suka ce ai kuna da labari, duk ƙasar da babu inda suka yi haɗa poison kamar mu, mun fi kowa ya haɗa guba da dafi na macizai suke haɗawa daban-daban, su haɗa wata irin guba ko lasawa kai ka tafi lahira. Suka ce ga ta mun haɗo, ina shugabanku? Ya ce gani. Suka ce shanye ta, in ka mutu to dama mun san ƙarya kuke, ba addinin Allah ba ne. In ka shanye baka mutu ba, Allah ya tsare ka, to mun yadda addinin Allah ne, ba sai kun yaƙe ba, za mu sanata. Kada ya ce a miƙo mashi, kar ka sha, ya ce sai na sha. Ya karɓi wannan guba ya shanye ta. Mai siga lahiya kalau. Ku ga yadda suka ba da rayuwarsu wa addinin musulunci. Lokacin da aka yaƙi Hadikatul Rahman, Hadikatul Rahman, gonan Musailama kenan, Musailamatul Kazzab. Gashi lokacin Musailama ya samu nasara kan rundunar Ikrama ibn Abi Jahal, ya ce masu wannan Badar ita kenan. Aka ƙara samun mutanen ƙauyuka da gidadawa da sakarkaru suka ƙara yin imani da shi annabin Allah ne. Kawai wani sakarkaru zai ce muku shi annabin Allah ne. Tafi Qur'ani riƙa rubutawa. Cikin surorin Qur'ani sai hada alamtar kai ba. Alfil wa ma adraka mal fil lahu zanabun qasir wa qurdumun dawil ka'annahuma mirwahatan. Wannan sura ce. Kun san ma'anar sura? Alfil giwa. Wa ma adraka mal fil, me sanar da kai abin da ake cewa giwa? Ka santa ko baka santa ba? Lahu zanabun qasir, to giwa bindi ta dan gajere ne. Dan Allah ko ya cika wannan sakarci. Wa qurdumun dawil, amma hancin ta dogo ne. Wa ajni hatani, tana da manyan manyan kunnuwa guda biyu. Ka anna kuma mir wa hatani, kai zaka ɗauka ma BBC ne aka manna mata.
Uzun ta.
أو أجنحة وأذنة.
Wa uznatan. Wai sura ce wannan. Da aka zo sai aka turo runduna ta Khalid ibn Walid ta yi supporting. Khalid ibn Walid da ya zo sai ce, to ai kai ka ce annabin Allah ne, ba sai an yi wahalar cutar da sauran jama'a ba, ka sauko na sauko ni da kai mu kara. In ka kashe ni runduna ta tafi ka, in na kashe ka runduna ka tafi ni. Musailama ya ce ya yarda. Amma kai daga kaga yadda ya haɗa zufa ka san a tsorace yake. Ai daga zuwa ana farawa fa ya kama hanyar tafiya lahira. Ai sai juya da doke shi da gudu. To annabi ya gudu, wa zai tsaya? Banda Allah babu wanda san waɗanda suka mutu a wajen gudu a je a shiga wannan gona. Gonar ƙatuwar katanga ce an kewaye gonar. Suna shiga, waɗanda suka shiga sun shiga suka kulle. Wallahi aka rasa yadda za a shiga wannan gona a yaƙe su. Wani sahabi da ake cewa Bara ya ce shi a jefa shi cikin gonar zai buɗe ƙofar shi kadai. Gona cike da kafirai da makamai, kai kadai ya ce a jefa shi. Aka ce wannan zai halakar da kansa, komanda ya ce halakar da kansa shahada ne, ko ruga shi. Ya za a jefa shi a gona? Aka rasa yadda za a yi, sai da aka samu baka. An san baka? Wani abin da ake kare harbi da shi an kawo. Za a harba ko? Baka wanda ake garkuwa, garkuwa wanda aka kawo harbi ko sara ake tarewa. To garkuwa aka samu, aka ɗora shi akan garkuwar. Jarumai suka ɗaga garkuwar sama, amma ba a kai bakin katanga ba balle dirga. Sai aka kawo masu mashi, sai ko aka ta tallaba wannan garkuwa da aka ƙara da tsawon mashi a lokacin da ya iya kaiwa bakin katanga. Yana dafa katanga da ya bismillah sai alkafura ya dirga ciki. Sojojin Musailama kawai sai suka ga wani kamar daga sama ya dirko da takobi shi a hannu. Daga wurin ya fara ɗauki ba daɗi, a kawo sara ya kare, ya filla kan wanda ya samu. Da haka sai da ya kai bakin gate, ya buɗe gate ɗin, sahabbai aka zo aka shiga garin, aka ci garin da yaƙi. A ranar aka kashe Musailamatul Kazzab. Wahashi wanda ya kashe Hamza a yaƙin Uhudu ya taho da wannan yaƙi, shi da ma kawai neman annabi ƙarya ya kawo shi lokacin ya musulunta. Can kuwa sai ya hage shi, ya ce haka ya ta matsawa har je kusa da Musailama. Da ya ga distance ɗin ya mashi daidai, dama yaƙi lissafi ne, mathematics ne. Ya ɗau mashinsa ya ce na girgiza, na ga angle ɗin ya yi daidai, na san da wani force zan je ba. Ya ce ina jijjigawa, ce ina wurgawa, na san an gama. Wannan mashi ya je ya same shi nan take sai ƙasa. Ya zo ya zara mashinsa ya gama aikinsa. Na kashe mafi alheri a bayan ƙasa, kuma na kashe mafi sharri a bayan ƙasa. 1 plus 1 is equal to 2.
هذه بتلك.
Ya kashe babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hamza, yanzu kuma ya kashe wa? Ya kashe Musailamatul Kazzab. To da kuɗin zakka za a tara da rundunar za ta je yaƙi, a saya mata makami, a sai abincin mayaƙa da duk abin da ake buƙata a ji.
Na'am.
Ahmad bin Hanbal sai ya ƙara da cewa bayan yaƙi za a yi amfani da kuɗin zakka akan abin aikin hajji. Abin da ya shafi me? Aikin hajji. Shi ma fi sabilillahi ne. Menene lokacin da mutane za su je aikin hajji, yan fashi sai su rinka tare su akan hanya, suna kashe su, suna ƙwace musu guzuri. To a ɗauki nauyin sojoji da za su je su baiwa alhazai kariya har su yi aikin hajji su gama lafiya su koma. Za a yi amfani da kuɗin zakka a yi wannan. Shi yasa kuka ga har yanzu Saudiya an je aikin hajji, banda Allah ba wanda ya san adadin sojojin da ake deploy zuwa jamarat da taraddudiyat da sauran wuraren da ya kamata, mashair.
Wajen aikin hajji ya halatta ya amfani da kuɗin zakka a tona rijiyoyi, a yi burtsatse, a yi duk abin da ya kamata a yi da kuɗin zakka, wanda duka ya halatta. Malamai sai suka sake ƙarawa da neman ilimi. Neman ilimi shi ma menene? Jihadi ne. Ya halatta da kuɗin zakka a taimaka wa ɗalibai da almajirai domin su je su nemi ilimi, su yi aikin addini, a saya musu littattafai, a gina laburare da za a sa littattafai a ciki, maluma su je suna research da ɗaliban ilimi, a gina makarantu da za a karantar. Duk wannan ya halatta a yi shi da kuɗi mai? Ya halatta a yi shi da kuɗin zakka, shi ma ya shiga cikin wafi sabilillah. Amma ku sani, ba a gina masallaci da zakka, ba a gina a masallaci. Ku haɗa kuɗin ku ya kuna halal da kuka je ku nemi ku gina wa Allah masallaci, banda kuɗin zakka. Ba za ku kwashe kuɗin zakka ka gina masallaci ba. Malamai suka ce sai dai idan ana da tsananin buƙatar masallacin a wurin, ba a samu wanda zai iya gina masallacin ba, an buga an buga an rasa, to shi ma zai iya shiga fi sabilillahi sai a gina. Ina jin wannan ita ce fatawar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta fara bayarwa lokacin da ake so a gama aikin Sultan Bello. An buga an buga, aikin ya gagara. Ina jin kamar fatawa malamai sun ce kamar an taɓa ba da fatawa akan ana iya ba da gudunmuwa daga zakka domin a ƙarisa aiki. To idan an samu larura kuma ana da tsananin buƙatar masallaci, to ana iya ginawa. Amma in ba haka ba, ba a gina masallaci da zakka, da kuɗin zakka. Ba a gina ofishin ƙungiya da kuɗin zakka. Ofishin ƙungiya da kuɗin zakka ba a ginawa. Duk wani aikace-aikace na alkhairi da bai shafi wannan fi sabilillahi da muka ambata ba, to ba a ɗaukar nauyinsa da zakka. Sai dai malamai suka ce ya halatta ya amfani da kuɗin zakka domin da'awa, domin ita ma da'awa kamar menene? Kamar jihadi. A ɗauki nauyin maluma su je wani gari su isar da saƙon Allah. A maluma ɗauke su a tura su jihohin Inyamurai da South South da wuraren da ake da maguzawa, a je a yi ta musuluntar da waɗanda ya kamata a musuluntar da su. Ya halatta ya yi da kuɗin zakka. Ganduje Foundation na san sun musuluntar da maguzawa sama da maguje 20,000 daga kafa foundation ɗin zuwa yau. To ya halatta ya yi amfani da kuɗin zakka irin wannan aikin. Ga matasa nan waɗanda yau muka ce za mu ɗauki nauyinsu, a tura su irin waɗannan areas ɗin su je su zauna su musuluntar da su, kuma su zauna su gaba da karantar da su addini. Domin ko an musuluntar da su, akwai buƙatar a yi mai a zauna a koyar da su. To ya halatta a yi amfani da kuɗin zakka a yi wannan. Ba zan manta ba, mun je wani gari a jihar Rivers, Nowa, aka yi wa'azi. Daga Fatakon muka tafi. Allah ka saka wa Ahlus sunnan Fatakon da alkhairi. Aka ɗabi motoci da abinci da komai aka ci, har da abin da za a dinga taimakawa mutane. Wallahi na ga abin ban mamaki a ranar. Mun je lokacin sallah ya aka ce to ai sallah tukuna kamin a fara wa'azi. Kamin mu gama sallar, Allah kada ya san mutum da suka musulunta. Kan mu gama sallah, arna sun taru sun kewaye suna kallo, suna ganin yadda ake alwala, yadda aka yi sahu ga liman a gaba, yadda ake ruku'u ake sujada. Arna sai fashe da kuka ya kutso cikin sahu ya ce da shi za a yi sallah. Wata arniya kanta irin gashin doki ɗin nan, kawai da ta ga ana sallah abin ya kama hankalin ta ya burge ta, kawai sai ta zo za ta shiga cikin sahu. Allah ya gafarta Sheikh Alhassan Sa'id Adam Jos marigayi, da shi muka ci. Yana wani lokacin bai riga ya shiga sahu an fara sallah ba, kawai ga arniya da rabin cinya, suke da rabin cinya, za ta fada cikin sahu, ya tare ta. Ta ce, "Why now?" Aka ce, "You are bare headed, kanki a buɗe yake." Ta ce, "Oh God, Victoria, borrow me your handkerchief." Sai ta karɓi aron hankaci ta kulla abin da ya kullu ta furmuto cikin sahu. Bayan an gama sallah aka fara wa'azi. Allah kaɗai sai waɗanda suka musulunta. Abin da zai baku tausayi, wani da ya zo ya musulunta ya ce yana wa Allah godiya, yau musulunta sa na bakwai. Akwai wanda ya ce musulunta sa na uku. Kun san dalili?
An musuluntar da su, amma babu wanda ya zauna ya karantar da su. In ya zauna ya shiru shiru, bai san me zai yi ba, bai san komai ba, sai ya koma gargajiyarsa. In aka ƙara wa'azi ko dama yana son musuluncin, sai ya zo ya ƙara musulunta. In aka watse aka bar shi, bai san ya zai yi ba. Ƙasa tana da wahala a wurin, balle a gina masallaci. Ya ce ku zo musulmai, zan ba ku wurin da za ku gina masallaci. Aka ce me yasa? Ya ce ya lura duk inda aka gina Muslim church, wai masallaci shine Muslim church, bai san sunan masallaci ba. Ya ce to babu ya za ga wurin ya samu development, saboda garin sai samu development, shi yasa ake so a zo a gina Muslim church. Allah ka ƙara albarka wa rayuwar Ahmad Sani Yariman Bakura. Ba zan manta ba, a lokacin muka yi magana da shi yana gwamna, ya ce to a je a samu su malamai a gurin ɗaukar nauyinsu su je su rinka karantarwa a wannan wuri. Su mai girma Sarkin Dutse suna nan da dama da ƴan uwa da ke wannan ariyar, Allah ka saka musu da alkhairi. Na san an yi ta aikace aikace har da ɗebo su daga can a kawo su Dutse, gidan mai martaba sarki, Allah ka gafarta masa, Nuhu Sunusi. Yaran su yi karatun Alkur'ani, a ɗauke su a sake mai da su irin wa'annan wurare. To duk irin wannan aikin, a ɗebo yaran a kawo su su koyi addini, a mai da su su yi da'awa, a tura maluma su yi da'awa, a tura maluma su zauna su karantar da su. Duk wannan ya halatta a yi da kuɗin me? Ya halatta a yi da kuɗin zakka, saboda shi ma wannan kamar jihadi ne fi sabilillah da aka ce wa fi sabilillah. Sai Allah ya ce wa banin sabil, haka bako dan tafarki wanda guzurinsa ya ƙare, ko da a garin su mai kuɗi ne, ya halatta a yi mai a bashi zakka da za ta ƙarasa da shi inda zai je ko ya koma gida. Allah ya ce faridatan min Allah, wannan rabo farlantawa ne daga Allah madaukakin sarki, da kansa yi wannan aiki, ba a yi daure ya sa baki ba. Wallahu azizun Hakim.
Alimun.
Wallahu alimun Hakim. Allah gwani ne, ai ba sai an ce maka wanda shi da wayannan dokoki gwani ne ba, mai ilimi ne, sannan hakimu mai hikima ne. Allah ya haɗa siffa biyu, siffar ilimi da siffar hikima. Shi yasa ya tsara wayannan dokoki na zakka masu ban sha'awa, wanda duk duniya babu addini da ya taɓa zuwa da irin wayannan dokokin sai addinin musulunci. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To dai yau ayar zakka dai mun kai ƙarshen ta da yardar Allah madaukakin sarki. Daga cikin baki da suka ziyarci majalisin mu a yau akwai MD na NPA, wato Nigerian Port Authority, Dr. Abubakar Dan Tsoho, muna tare da shi. Ina dokta? Ga dokta na zaune. A takbir. Idan ba ku manta ba, dokta lokacin da muka yi taron seminar na tafsiri, nan ma muna tare da shi. Matashi ne wanda Allah madaukakin sarki ya sa wa rayuwarsa albarka, kuma aka fito daga babban gida inda aka samu tarbiyya ta addini, tarbiyya ta son jama'a, tarbiyya ta gaskiya, tarbiyya ta bin ka'ida, tarbiyya ta girmama na gaba, tarbiyya ta ƙaunar malamai da girmama su. Daga irin wannan gidan aka fito. Muna addu'a MD, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Iyaye waɗanda suke raye, Allah ya ƙara musu albarka. Waɗanda suka riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. Daidai da muka zo ƙarshen karatunmu na yau, subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah. Allah saka da alkhairi.